Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ribar So, kashi na 76. Iman ce ce don Allah da shaka kace mana haka, bata mutu ba. Ƙanwata ce tana raye. Ta ƙara fasa kuka, Nur ma kuka take sosai. Iman ta rungume gawar Laila tana kuka. Allah ya isa tsakaninmu da ke momi, kin cuce mu, kin cuce amanar mu da Allah ya baki. An tana kuka tana rufe mata baki, da kira ka ɓamɓare Iman daga cikin gawar Laila. Momi ko gabaki ɗaya tun daga kan yan uwanta haushin ta yasa ba wanda ya kuma bi ta kanta. Suka koma gida suka bar ta da mai aiki. Kafin ka ce mai labarin mutuwar Laila ya baza a ko ina. Daɗi ko magana baya iya yi. Iman ko kuka take tana sambatu. An take rufe mata baki idan ta fara Allah ya isa ga momi. Haka aka zo aka yi suturar Laila ƙarfe 11 na rana. Lokacin Iman ta tabbatar da gaske mafarki take ba, Laila ta mutu. Babban bakin cikin sakacin momi ya sa aka yi wa Laila fyaɗe. An kanta ɗaci da bakin cikin abin ya hana ta magana. Kowa da ka kalle shi da abin da ke damunsa. Iman sai da aka yi mata allurar barci don ta jiga ta ba kaɗan ba. Amma baccin fir ya ki ɗaukar ta. Wajen 4 momi ta farfaɗo aka maido ta gida, ta iso tare da direba. Kallon mutane ta dinga yi, ganin gidan cike da wasu cike da mutane, wasu na koke-koke, wasu na hawaye. Anti ce suka saka ta a ɗaki, ta ɗora hannu a ka ta ce, "Na shiga uku ne Bilkisu, kar ku ce min Laila ta mutu." ‘Yan uwanta ba wanda ya tausaya mata. Wani irin kuka take irin wanda ba a so. Iman da tana ɗakin tana jikin Nur, ita ma tana kuka ana lallashinta. Cikin kukan ta ce, "Momi, Laila ta mutu, sai ki zuba ruwa ƙasa ki sha. Sakacin ki ya sa an yi mata fyaɗe ta mutu. Abin da kike so kenan dama ta bar miki duniya. Dama ba ƙaunar mu kike ba, nauyi muka zame miki. Laila ta mutu, Husna ta bar miki gidan, ni ma kuma zan bar miki gidan. Har abada ba za ki kuma gani na ba momi. Allah ya." Anti ce ta saurar rufe mata baki, bata bari ta karasa abin da take son faɗa ba. Tare da girgiza mata kai. Ta ƙarasa kuka. Momi ko ba su yi aune ba suka ga ta sake zubewa. Irin rana a kanta aka yi ni kwata-kwata ba ta hayyacinta. Kwata-kwata ita ba ta ma hayyacinta. Mutuwar ta shige ta ba kaɗan ba. ‘Yan uwanta tun suna jin haushinta suka koma lallashinta. Dan ta ba su tausayi ba kaɗan ba. Nura ta take lallashin Iman. Anisa ko sai da ita ma ta yi zazzaɓi, kuka take kamar babba. Tunda aka yi mutuwar ko abinci ta kasa ci, babbar ƙawarta kuma yar uwarta. Haka su suna. Da haƙurin suna amma kasa daurewa ta yi. Ko sannu bata ji ta yi wa momi ba, gabaki ɗaya wani mugun haushinta take ji. Haka aka dinga zaman makoki. Momi kuka ko kamar me, wani irin kuka take tana sambatu da tsantsan nadama. A kwana na uku ne sai ga Hisham da 'yan gidansu duk suka zo gaisuwa. Ranar kuma shi ma daɗi ya zo takanas saboda gaisuwar ya zo ƙasar. Shiran ko tun jiya ya zo, da shi ake zaman makokin, sai yau za su juya da su daɗi. Haka aka dinga zaman makoki rai ba daɗi. A ɗaya gefen jami'an tsaro na binciken su, duk wani wanda ya kamata ya zo gaisuwa duk sun zo sun juya. Sati guda yau da rasuwar har sun dake, amma Iman da ta kalli hoton da suka yi safiyar da za ta mutu, sai mutuwar ta dawo mata sabuwa. Abin ya tsaya mata a rai sosai. Haka take kwana ba ta yin bacci sai dai idan an haɗa da allurar bacci. Dalilin da ya sa an ta amshe wayarta, sai an kira ta take bata. Malam baban sa an har gida yake shigowa duk dare ya dinga musu nasiha mai shiga jiki da ɗaukar tawakkali. Sun dake sai dai kukan zuci. Anti Bilki ko magana ba ta yi. Ga ba ta iya yin bacci, ba ta ci ba ta kyafe, ba ta ci ba ta sha, sai an samu da ƙyar take shan fura. Wani irin hawan jini ne ya same ta tun daga mutuwar baya sauka. Ga ba ta bacci don ma ƙawayenta malaman asibiti ke ƙoƙarin duba ta. Ana zaman makokin. Dangin daɗin su Iman na mata baitin sakacin ta yasa aka yi wa ‘yarta fyaɗe ta mutu. Wannan ai ba macen kirki ba ce, duk da dai kaddara ce da sakaci.
Dalilin da yasa ko zaman ɓangaren ba sa yi, suka yi zaman makokinsa a ɓangaren Daddy. Suna zaune a falo, Iman na riƙe da addu'a. Duk ya zama family ɗinsu ne ya saura, sai dai tsirarin masu zaman makoki. Daddyn Iman ne ya shigo, ya wata irin rama da ka kalle shi kasan yana cikin tashin hankali. Suka gaisa da yan wajen, suka ƙara wa juna gaisuwa. Ya kalli Iman ya ce, "Zo na baki sako ki kawo Bilki." Ta ɗago wajen a ambaci Momi ya sa ranta ɓaci, ba ta son abin da zai haɗa ta da ita. Ta ce, "Daddy, don Allah ka ba wani ya kai mata." Ya shiru ya ce, "Wasu na zo." Ta je ta durƙusa, ya kama hannunta kamar za su fita. Sai da suka fita kafin ya zaro takarda aljihun sai ya miƙa mata. Ya ce, "Amshi, saka a hijabi kai maman ku, ki yi haƙuri. Kar ki ɗaga, kin ji? Allah ya muku albarka." Ta amsa ta ce, "To Daddy." Ya tafi, ita ma ta shiga bedroom ta samu Momi ana ƙara mata ruwa. Duk da haushinta da take ji, sai da ta ji tausayinta. Ta ɗan sauko ta ce, "Sannu Momi, ya jikin?" Ta gyaɗa mata kai, ta miƙa mata takardar ta ce, "Gashi, in ji Daddy." Ta amsa da ɗaya hannun. Ƙawarta da ke gefen ta ce, "Takarda kuma, to ta me?" Na masu uku ne ɗakin da ƙawayenta, ɗayar ta ce, "Ko listin wani abu ne. Ila wani abin yake so a yi mishi." Momi ce ta ɗaga takardar, ta yi minti 5 tana maimaita karatun kafin ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Wani kukan tashin hankalin ne ya zo mata, duk suka kalli juna suna tambayar lafiya. Bata iya ba kowa amsa ba sai kuka. Kira take, "Na shiga uku ne Bilkisu, wannan wace irin kaddara ce kashi kashi?" Husna ko da ta koma jikinta ya sanyi, ta rakuɓe jikin Shukura. Anti ta fara jiyo kukan momin, ta miƙe tare da hajiyarsu. Suka shiga ɗakin suka same ta. Tana yi tana riƙe da takarda. Anti ta karasa wajen ta tana riko ta ce, "Lafiya?" Takardar ta miƙa mata, anti na gama karanta ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saki kuma? Ya baban Iman kuma zai mana haka? Wai ba a ɗaukar kaddara ne? Fi sabilillahi." A tare duk suka ce, "Saki." Hajiyarsu ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ai dama ƙarshen alewa ƙasa. Bulki, yau dai gashi neman kuɗi da kuɗin da kika tara sun yi miki rana. Ba ya ba aure, ai dama haka kike so, sai ki samu yancin neman kuɗin da kyau. Wallahi ko kaɗan ban ga laifin shi ba." Ta kalli Safiya ta ce, "Safiya, da ko motar ki kai ni gida tunda an gama zaman makokin." Jikin su duk ya sanyi yayin ta ce, "Maganan manya. Ya kamata ku sa baki tunda saki ɗaya ne ya maida ta. Wallahi za ta gyara tunda ta yi nadama." Hajiya ce ta ce, "Tsohuwar banza kike so na zama Aisha? Ai wallahi samun mai hakurin mijin Bilki sai an tona. Wallahi ba zan ba shi haƙuri ya maida Bilki ba. Ni kun ga ma tafiya ta. Abin da take so ne ta samu, ai ba rayuwar auren take ba. Rayuwar da take ko zaurawa ma ba sa yin irinta." Ta ce, "Ke Safiya, mai dani gida na ce." Anti Safiya ce ta wuce mai da ita gida. Anti Bilki ko kuka take tana nadama da dana sani. Wallahi a yanda take ji da za ta ba da duka dukiyarta da abin da take da shi a maido mata Laila na minti guda ma, wallahi da ta maida. Bata ga amfanin neman kuɗin nata ba tunda sakacin hakan har ya mata silar rasa yarta da aurenta. Mutuna a bakin ƙofa ta ji abin da suke faɗa. Duk da yarinya ce, sai da ta ji tashin hankali, ko ce jikin Iman tana kuka kamar ranta zai fita. Subhanallah, Husna, ne kuma ya faru? Cikin kuka da shashiga ta ce, "Daddynmu ne ya saki Momi." Nur gabanta ne faɗi, ta yi, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saki?" Ta ce, "Wallahi ashe takardar da na kai mata ta saki ce." Tuna hawaye suka zubo wa Nur. Iman ko dogon tsaki ta ce, "Akan an sake ta ne kike kuka? Don baki san ciwon kanki ba. To idan bai sake ta ba, me zai mata?" Wasu na ce ta dinga kuka. Nur ta ce, "Haba Iman, Momi haka, Momi fa yanzu abin a tausaya mata ce, waye bai fi ƙarfin kaddara ba, kuma ta yi nadama." Iman arziki ta ce, "Kaddara ko son zuciya?" Nur, kaddara daban, son zuciya daban. Ta ce, "Allah ya kara da ya sake ta." Ta juya ta ce, "Ke kuma ba kuka ba, ki yi kukan jini, sai ki bi shi ki sa ya zo ya mai da ita." Wasu na ce ta bari tana kuka, ta samu Daddy a ɓangaren sa, cikin kuka ta je ta durƙusa har ƙasa tana riƙe da kafarsa. Ta ce, "Daddy, don girman Allah ka mai da Momi. Don Allah, wallahi ba ta da lafiya." Rikote yana lallashin ta yace, "Kar na kuma jin makamanciyar maganar na bakin ki Husna. Ba maganar yara ba ce, ta mu ce ta manya, kin ji? Ki yi haƙuri, akwai abin da yake buƙata, ki kwantar da hankalinki.
Kar ki sa damuwa a ranki. Ke da kike gidan antinki, idan akwai abin da kike buƙata ba wannan ba, ki faɗa min, kin ji? Girgiza kai ce ta koma ta dinga kuka. Ina ranar ma wani sabon tashin hankalin sa kuma shiga. Anti Bilki sai da aka kwantar da ita asibiti. Anti ce ta je ta dinga ba Daɗi haƙuri akan yayi haƙuri ya maida ta. Yaki. Ai ko ganin anti ta yi masa magana ma bai maida ita ba, to fa zai yi wahala ya maida ta. Daga asibiti ma gidansa aka wuce da ita, ta rame ta zarge, ba abin da yake cinta. Bayan nadama, Daɗin Iman komai da hankalinsa ya wajen binciken ko suwaye suka aikatawa a yarsa haka. An gama zaman makoki, Iman daidai da takalminta bata bari a gidan ba, ta kwashe duka ta maida gidan anti. Ana da suka koma can, Daɗi ya kare mata nasiha sosai, kuma ya ce kafin ta tafi da dinga zuwa gaishe shi, shi ma zai zo har gidan antin ya yi wa anti godiya akan ƙoƙarinta. Ta ce yi wa kaina ne. Ta ƙara ba shi haƙuri akan anti Bilki, murmushi kawai bai bari sun sake maganar ba. Aka rufe babun anti Bilkin gabaki ɗaya. Bayan sa anti Safiya sun zo ɗaukar mata kayan sakawarta da kayan buƙatarta, suka koma gidan anti. Daren ranar suka haɗu suka dinga yi mata nasiha. Garin gabaki ɗaya ya ishi Iman, hakan ya sa ta dage su koma Abuja. Ne ta ita ce sai ta je sun gaishe da momi. Akwa ta murje ido ta ce wallahi idan sai ta gaishe ta sai dai ka su koma. Anti ma ta yi da ita su je su gaishe ta, ta ki ganin ba za ta je bai sa Nur zuwa. Sai da momi ta bata tausayi, ta wata irin rama da baki. Gayin nan duk babu. Lokacin ma ana ƙara mata ruwa, Husna tana gefenta, tana zaune tana hawaye. Nur ma ta yi mata ya jiki ta gaɗa mata kai. Ta ce momi don Allah ki haƙuri ki cire komai a ranki. Ita kuma Laila dama Allah ya nufa ba mai rayuwa ba ce. Kwananta ne ya ƙare, don Allah ki dinga mata da. Ki daina damuwa ka kin ga baki da lafiya. Tana hawaye ta goge, ta jinjina mata kai ta ce na gode Hafsa. Insha Allah zan kiyaye. Na Khadija. Nur ce ta shiru, momi ta ci gaba da hawaye ta ce na san fushi take da ni ba za ta sako ba. Na Allah ki dinga ba ta haƙuri ta yafe min. Wallahi na san haƙƙin su ma ba zai bar na zauna lafiya ba. Na zalunci yara na, ban zame musu uwa ta gari ba. Na cuce su, Laila ta mutu ban nemi yafiyarta ba. Na san da haƙƙinta a kaina, haka su ma. Dan Allah Hafsa ki ce ta yafe min. Nur ce ta farawa ta ce momi insha Allah ba wani haƙƙi da zai bi ki. Ai ke uwa ce. Anti ce ta ce ko da asibitin za a koma ne. Ta ce a'a da sauƙi, ba na son zama asibiti, gwara gida. Anti ce ta ce Allah ya ƙara sauƙi, ya kamata dai ki cire damuwa ranki. Sai dare suka koma gida. Washe gari suka tarkata a Nasiya na suka koma Abuja. Nan Iman ta dan samu sassauci har ma lokacin mutuwar bata bar ta ba. Ba dan madu'a na rage mata damuwar mutuwar ba, dan ita ma dan zama suke suna wasa. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya har lokacin Nur bata samu wata mafita ba kan Sham. Kamar kowace kusan kullum sai ya zo ya ɗauki da sun fita ya maido ta. Ba wata magana da take haɗa shi da su. A kwana tashi ba wuya a wajen Allah. Sun soma jarabawar su ta ƙarshe. Rayuwa kenan, kamar yau ne suka shiga sai gashi sun gama jarabawa. Amma rabin hankalinta a tashe yake, nan ma Iman na lallashinta akan za a samu mafita. A haka dai suka dinga jarabawa suna haɗa da addu'a. Ɓangaren daɗin su Iman kuwa ba inda ba yi da shi bai mai da momi. Amma ya ki, kuma har lokacin yayanta ba sa baki a maganar su ba. Momi ce wata irin nadama, daidai da ƙofar gida ta gagara fita. Zuwa ta ga baki ɗaya ma ta rubuta ritaya ta ajiye aikin. Kullum ba ta iya bacci, tunanin yaranta ya hana ta sakat. Dan ma wasu na zuwa kuma tana kwantar mata da hankali, kuma ta ce ta yafe mata. Ita ma ta yafe mata, ta ce dukkansu ta yafe musu. Yafiyarsu take nema. Iman ko a waya ba ta neman ta, ko ta kira ta ba ta ɗauka. Lela kuwa da kawai take mata, amma har yanzu kullum sai ta yi kukan rashin ta da damar rashin tsayawa ta kula da ita.
Gashi ta ma bar mata duniya gabaki ɗaya, ko da a mafarki ma so take ta ganta, amma abin ya gagara. Daji bincike yake har yanzu wanda suka aikata Laila wannan ɗanyen aikin. Kuma alhamdulillah, cikin kaso 100 na binciken an gano hujjoji manya. Hujjoji manya kawai suka rage kama waɗanda ake zargin da su a soma shari'a a kotu. Tunda an samu wasu hujjojin daga wajen masu gadin makota akan suna ganin ta da ɗan gidan Alhaji Mamuda Sagir, gidan su ƙawarta Fina, kuma an ce yaron baya jin magana. Bai wuce shekaru 25 ba, ɗaukar ta yana yi, yana ba ta alawa da cakulan. Ba mutum ɗaya ba, ba kuma biyu ba suka gani. Ƙarin hujjoji kawai ake nema a fara shari'a. To masu sauraro, ana zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.